Papa GLK fa ya ce zai siya min da iPhone 16. Ni 'yar daɗi soyayya Juliet ba iyayen ƙauna. Iyayena suna na ce a'a ina. Na ce sai kai. Kwanan nan na ga ya kwashe 'ya'yansa na matan shi uku suna Dubai. Na rantse saboda baƙin ciki ban shiga Facebook saboda kullum posting matan shi take, ina gani ma tana yi ne saboda ni, saboda ta san wanda na aura.
To Allah bai kaddara mijinki ba ne, Allah ya kaddaro ni ne mijinki.
Shekara 3 kenan tun farkon fara soyayya mu ka siya min wata shegiyan Samsung mai zuƙe caji, yanzu kuma ta fashe, ina cewa a gyara min kana ba yanzu ba, da ina da kuɗi ai da na miki. Ke kin cika ƙananun maganganu a wata 7 in ne har na cika ƙananun maganganu.
Yanzu in baki haƙuri da ni ba dan Allah ni mijinki ne fa, komai sai a hankali ne, wata rana sai labari.
Wallahi kafin nan ko ne ba da labari na ba, ka kashe ni da baƙin ciki.
Na baki yanzu ga abinci nan yanzu fi sabilillahi menene matsalan ki?
In tambaye ka, shinkafa da mai da yaji abinci ne?
Ga indomi nan.
Ba zan ci ba. Basir ya kashe ni kullum indomin ko sirka ta da kwai ba a yi. Ita ne ana magana yau.
Kwan yayi tsada ne ai. Kwan 200 fa guda ɗaya.
Hai, wayyo Allah na.
Ina saki. Ina son ki, ina ƙaunan ki wallahi. Allah ya ban mu tare.
Ko in ba dan kashe aure bai da kyau ba na yanzu na kashe nawa na koma gida na koma soyayya da Alhaji Aminu ya fi min.
A'a, dan Allah ki daina magana wani a gidan wani.
A'a to ai gaskiya nake faɗa ma. Ina so ka yi zuciya ne ka dinga min abu.
To satuwa ke so in yi?
Kan wata ran in koma in ce ka sake ni in koma auren shi.
Satowa ke so in yi?
Ni ka san mene da Allah in zaka fita gun aiki ka ajiye ni a gidanmu mana.
Shekaran jiya fa kika je?
Eh, na gaji ne kawai da zaman gidan nan, ina so in tafi gidanmu. Ko na sati 2 ne.
Sati 2 kuma?
Eh.
Ya zaki da ni to?
Ko wata 1 ko wata 2.
Ya zaki da ni to?
To ka zo in goya ka in dinga shayar da kai saboda ba na so in rabu da kai.
Eh?
Eh.